Kamar yadda muka ji, wannan shine darasi na 18 a cikin littafin Utruk Athran Qabla Rahil. A wannan rana ta 11 ga watan Rajab, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, daidai da 1 ga watan 1 shekara ta 2026, a wannan masallaci mai albarka da ke lamba 1 Ashir Road, rukunin 'yan majalisu, wato Legislators Quarters, a nan unguwar Dosa da ke cikin garin Kaduna, tarayyar Najeriya. Shafi na 22 muke, gabar da malam ya ce: wakila li Abi Aqil al-Baligh, an ce wa Abi Aqil al-Baligh, wanda yake mai hikima, kaifa ra'aita Marwan bin al-Hakam? Ya kaga Marwan ibn al-Hakam? Ya zaka ba mu labarin sa? Inda talabil hajati ilaihi, a lokacin da aka zo ana neman wata buƙata a wurinsa, yake kasancewa? Qala, sai ya ce: ra'aitu ragbatuhu, na ga yanda yake da tsananin kwaɗayi, fil in'ami, wurin ya ga ya ni'imtar da wanda ya zo wurin neman sa biyan buƙata. Kwaɗayinsa wurin ya ga ya biya ma mabukaci bukatansa yana kasancewa fauqa ragbatihi fi shukur, sama da kwaɗayin da yake da shi wurin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hajatuhu ila qada'il hajati, kuma buƙatuwarsa ya ga ya damu wurin ya ga ya biya buƙatan wanda ya zo nema, ashaddu min hajati sahibil haja, ya fi tsanani fiye da buƙatuwan shi wanda ya zo yana so a biya mai buƙatan. Shi da yake so ya biya buƙatan ya fi shiga damuwa ya ga ya gaggauta biyan ma wanda ya zo neman buƙata fiye da shi wanda lalura ta kawo shi. An fahimta ko? Ya ƙula Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama yana cewa fi wasfi Ibn Taymiyya rahimahullah, a yayin da yake siffanta wane ne Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya masa rahama, ya ce: kana Sheikhul Islam, Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya kasance yas'a sa'ayan shadida, yakan yi shiga da fice mai tsanani, yakan yi faɗi tashi sosai, liqada'i hawa'ijin nas, dan ya ga ya biya wa mutane bukatunsu. Kuma kun kula, har yanzu malamai haka suke. Zaka ga duk malami ko wani abu na duniya yake nema, in ta kai ta kawo, zaka ga abu ɗayan uku ne galibi a rayuwarsa. Na farko ta ce shi ne masallaci. Shi dai malami ya ga yayi wurin da yake amfanar da mutane, tsayayyen wuri da hankalinsa kwance zai isar da saƙon Allah. Na biyu ita ce makaranta, ya koyar da 'ya'yan jama'a, ya samu ɗan abin da zai ci abinci. Sai na uku kila shine asibiti, ko ka je yana da wata ƙungiya marayu ko kaza. Da duk kusan malamai in ka duba daga jiya har yau, zaka ga kusan iyakan layin su kenan. To shine yake siffanta Ibn Taymiyya da cewa shi ma haka yake, bi ma'ana duk abin da zai taimaki mutane to ya baya yin sa da sanyin jiki, yana yin sa sosai, kan jiki kan ƙarfi, kamar yadda malam Bahaushe ke cewa. Sai ya ce: wa minal masa'ibi, in ji malam, wa minal masa'ibi inda zawil himami, yana daga cikin jarabawa da musibu da mutum mai himma yakan fada, adamu qasdin nasi lakum fi hawaijihim, shine a wayi gari mutane ba su nufatanka da bukatunsu. Duk wanda yake mai himma ne da gaskiya addini, to yakan ji damuwa idan ya ga mutane ba su da wata bukatuwa zuwa gare shi da suke nema ya taimaka musu da ita, sawa'un karatu ne, sawa'un dukiya ne, sawa'un mulki ne da wani za a yi wani abu, ko dai kowace irin ni'ima ce. Duk mutumin da yake ya san Allah, to yakan so ya taimaka wa al'umma saboda a bayan shi alkhairinsa ya wanzu. Malai ce: ya ƙulu Hakim bin Hizam, Hakim bin Hizam Allah ya masa rahama yana cewa: ma asbahtu, ban taɓa wayan gari ba, walaisa bi babi sahibi hajatin, a ce na wayi gari har rana ta fito ta faɗi, walaisa bi babi sahibi hajatin, babu wani mabukaci da ya zo ƙofar gidana, ko da ya zo neman fatawa, ko ya zo neman wani abu na rayuwa da yake ga ban fi ƙarfinsa ba zan iya masa. Ya ce ba a taɓa wayan gari in ga babu wanda ya zo kwar gidana ba, illa alimtu, har sai na ji a raina na gane cewa annaha minal masa'ibi, wannan rana ina cikin musiba da jarabawa kenan, ta wuce, ban amfana ba, wani lada da ya tafi account ina na lahira wanda za a taskace a bayan raina. Mu kuma sai a yi gida a rubuta "Beware of dog", a sa electric fence, a jona shokin a katanga, ko tsuntsu ya hau wani sai ta ƙona shi. Kai kuma a sa soja da bindiga da bakin gilashi yana mazurai.
In dare ta yi ka ji wasu mahaukatan karnuka kamar sace mutum ɗanyi. Kawun kan ya zo daga ƙauye ce, haba kawuwa ne, ai sai ka faɗi za ka zo, ka san fa birni ba irin ƙauye ba ne. Ka san yanzu gashi ma matan na ni ba ma sanan ba mata jin daɗi, ban san disturbing din life ɗinta. Na gan dai kawai baka 10,000 ka koma, da Allah rinka sanar da mu in za a zo. To wanda ya madangin shi haka, ko da yake galibin su kuma 'yan duniya na moransu. An fahimci wannan? Allah ka tsare mu, Allah ka yi mana iyaka. To kun ga wannan da mala ya kawo, sai wata matashiya a nan ya ce uqubati man tabarrama min qada'i hajatin nasi ba'da an ja'ala Allahu hawaijahum ilayhi aw bi sababihi. Kun ga can duk falala aka faɗa ko? To idan ma mutum ya ƙi, Allah bai ƙyale shi haka nan. Duk wanda ya ƙi taimakon mutane da al'umma da addini, to bari ku da za su kwashe da Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ni na faɗa ba, annabi ne zai magana. Mala ya ce uqubati man tabarrama min qada'i hajatin nas. Hukuncin uquba, mummunan sakamako shine uquba ko? A ce mutum zan maka uquba, mana zaka ji a jikinka. To yanda yake ji a jika, wane? Man tabarrama, wanda ya sakwa-sakwa ko ya fushi, min qada'i hajatin nasi, wurin biyan ma mutane bukatu, ya ƙi, ya yi watsi da wannan. Ba'da an ja'ala Allahu hawa'ijahum, bayan Allah ya sanya bukatun mutanen ilaihi zuwa gare shi, au bi sababihi, ko ya sa bukatun ba za su biya ba sai sanadiyan shi. Ai akwai abin da wani in ya sa baki an gama magana. Akwai abin da duk unguwa in za ku yi mitin ba ku da kuɗin da za ku iya, transformer ne ta ƙone, kuma dukan ku ayyuhan nasu ne. Ba nan unguwan ba, sunan unguwan wani ma in yi fushi sai sa transformer a gidan shi shi kadai. Ya kuwa hal legislators, ba da ku nake ba, wannan karatun na yan gaba ne, can unguwar da ba bishiyoyi da yawa. In mutum ya matsa in kira Aso Rock. Wacce ba. To idan Allah ya sa bukatun mutane a wurinka, ko abin da zai sa sai an zo wurinka zai yiwu, sai ka juya baya, sai ka ƙi, sai ka botsare, shi ake magana. Me Allah zai ma mutum shine za ku ji, ba daga bakina ba, daga annabin Allah za ku ji. Mala ya ce min zalika, daga cikin abin da na gama auta ta menene imratihi ko wa idaratihi, ko kuma abin da Allah ya sa ƙarƙashin ikonsa, shine imaratihi, ikonsa, wa iradatihi, da kuma nan imratihi, iradatihi, imaratihi ne nan kulawa, sarauta, iko, wa iradatihi, da gudanarwansa. Akwai abin da in bai sa hannu ba ba zai yiwu ba, sai dai ku yi ta ihu. Akwai abin da kuma in ya ce yau an gama, to gobe za a fara aikin. Haka ne ko ba haka ba ne? To irin wannan idan mutane suna da buƙata wanda dole sai kai, ko a hannunka Allah ya sa solution ɗin damuwansu, sai mutum ya kasance tabarrama, ya fushi ko ya sakwa-sakwa ko ya ƙyale ya juya baya, to me zai biyo baya? Mala ya ce min zalika, daga cikin abin da ke samun duk wanda ya irin wannan a musulunci shine ma ja'a, hadisai da ayoyin da suka zo, shine ma'anan ma ja'a anan, min tahdhirin, na gargaɗi, mubayyinin, wanda yake a sarari, gargaɗi da tsoratarwa a sarari, bi zawali ni'matil mutabarrimin, cewa Allah zai gusar da ni'iman su waɗannan wanda aka yi musu ni'imar suka ƙi amfani da ni'imar su taimaki mutane da ita. Malai ce an ibn Abbas, ga na farko daga ciki, hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare su shi da mahaifinsa, ƙala ya ce ƙala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce ma min abdin, babu wani bawa, an'ama Allahu alaihi, wanda Allah zai masa ni'ima, ni'matan, wata ni'ima babba, fa asbaghaha alaihi, ya zamto Allah ya yalwata masa a cikin ni'ima. In kuɗi ne, shi kansa bai san iyakan abin da ya mallaka ba, ko ya yi imani dukiyarsa ta fi ƙarfin matsalolinsa. Kasa akwai wannan wadata, akwai wadatan da in za ka yi sai kai lissafi, akwai mai wadatan da bai lissafawa, kawai ya san ba matsala ba ne. Ina fata mun fahimci wannan. Na ga wani mutum da ya ta zagin Baba Buhari marigayi, Allah ya fe mishi ya gafarta ma Baba Buhari. A gabana na ce mishi maganar naka ya tsananta, ya ce mutumin nan mugu ne. Na ce me ya faru? Ya ce wallahi malam, Kafin mutumin nan ya taho ya sa dokan kaza da kaza da kaza, ba sai na faɗa ba. Ya ce duk rana naira miliyan 8 nake samu, amma yanzu miliyan 4.500 suke shigowa, da wuya in te tsanani miliyan 5 duk ranar duniya. Akar makalla, ka ji ko? Duk rana kenan a duk kwana 10 yana da miliyan 45, a wata yana da kusan nawa, a shekara nawa? Shine ke ta zagin Baba Buhari ya janyo musu abu ya kasa. To na ce Allah ya fi mishi saboda gaskiya mutumin kirki ne, wannan dai zagin ne bai kamata ya yi ba. Allah kuma ya ƙara yalwatawa, ya ƙara ma rayuwa albarka. Kuma ga nan Baba Buhari ya rasu, kuma har yanzu bai talauce ba, bawan Allah. Wallahi bai talauce ba malam, yana nan dim. Ko nan na gan shi a Zenith, da na ije mota na ga tayar almajira a gefen shi, na ce sannu, kana nan? Ya ce suna nan. Na ce kuma kai ta zagin baba? Lokacin baba bai rasu ba. To da haka na san zaka je ne daga nan, ina ma ta'aziyan Baba Buhari da fatan ka huce, tunda kai yanzu ba kai ne a kabarin ba ai. A ba ban san ko yake da Baba Tinubu ba, amma za mu haɗu da shi. Na san zai ga karatun kuma zai neme ni. Ai yana da kyau hakan saboda wa'azi ne gare shi gare mu. An gane ko? Wani bai isa ya azurta wani ba, wani kuma bai isa ya talauta wani ba. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ƙara maka arziki, Allah ya gafarta ma Baba Buhari. Ba an zauna lafiya ba? Ku zo mu karanta hadisi. Malai ce Annabi sallallahu alaihi ce babu wani bawa wanda Allah ya ni'ima a kansa kuma ya yalwata masa ni'iman, thumma ja'ala min hawa'ijin nasi ilaihi fatabarrama. Thumma ja'ala, sai aka zo aka sanya, min hawa'ijin nasi ilaihi, daga wasu bukatun mutane zuwa gare shi, aka roƙe shi da yayi, fatabarrama, sai yayi fushi. Tabarrum shine mutum ya ki abu kuma ya fushi mai tsanani. To idan mutum ya haka, Annabi sallallahu alaihi ya ce ku bani kunnuwan ku ɗaya ga abin da zai faru da shi. Qad arada tilka ni'matu lizawali, ya bijiro ma wannan ni'imar da halaka da gushewa, ya sani abin da zai biyo ba zai rasa ni'imar, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisi na ƙasa in kun duba, Imam Tabarani ya ruwaito hadisi na 7529. Malam Albani ya ce hadisi ne hasan a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi na 2618. Wannan ya kamata faɗi lamba kar wani ya ce ƙarya muke, sai je ya duba. Daga nan wurin sharhi zaka ga abin da ya fi wanda muka faɗa. Allah ya datar da mu. Wa ma'ana fatabarrama, abinda ake nufi da kalmar fatabarrama a cikin wannan hadisi, kama ja'a fi Mukhtar Sihah, kamar yadda zo a cikin sultafin Mukhtar Sihah, tabarrama bihi, an yi ta'addi da bihi, ai abinda ake nufi shine sa'imahu wa amallahu wa ajjarahu. Sa'imahu shine ya kosa ko ya nuna damuwa da wannan bukatan da aka nema a wurin shi, ya kosa da jama'a ko ya nuna damuwa, wa amallahu, ya ji ya gaji da mutane, irin an matsa mishi, wa ajjarahu, kuma ya fusata fushi mai tsanani. To duk wanda ya zo aka yi haka, idan ba za ka iya ba, gaya ma mutane magana mai taushi, ka ba su haƙuri, ka ƙyale su, tunda kai ba Allah ba ne, ba kullum kake iya ba, amma abin da za ka iya sai ka iya yinka. Su kuma mutane su ma kar su mai da mutum kamar wani ATM mashin. Kuma daga cikin matsalar wadata da ɗalibta ko malinta shine duk wanda ya zo yana so ka bashi 100% na abin da yake nema ne, kuma kai kai kaɗai ne, su kuma mutane su da yawa ne. Ka banci magana FCC? Haka abin yake. Ba ka gane wannan, ka tambayi duk magidanci, ko ba shugaba ne na al'umma ba, in kana da kai magidanci ne za ka fahimci wannan maganan da nake. Iyalinka tana jira, kuma abin da take so kai mata tana da target in so samu ne kai kaza. Ɗanka na jira ko ‘ya'yanka suna jira, iyayenka jiranka suke yi, maƙwabtanka jiranka suke yi. Haka ne? NEPA ma jiranka take yi, kuma ko NEPA ne ka bada ce akwai ciko ku rubuta mar. Mai gidan haya na jira, asibiti suna jiran lalura ta faɗo su ma su samu a jikinka. Haka ne ko ba haka ba ne? Na'am? Amin ya na'am? Yan uwa, to ai su yan uwa ma baka san jarabawa ba baba, shine kai gida Abuja ko Abuja. Kaga wurin nan biyu jarabawan duniya na cikin su. Ana cewa daga Kaduna yake, kai fa mai kuɗi ne. Abuja fa yake, wallahi ko can wuraren su unguwan nan ne da ake da ban so in faɗi. Can dai inda dai kawai sunan kana Abuja. Ka san Abujan akwai 'yan Abuja.
Akwai Abuja, eh, 'yan Abuja gara Kaduna da su. An fahimci magana? To yawanci ana wannan haka 'yan uwa. Wani ma ɗan uwa ai shi za ka yi kai ne ce wallahi baka taɓa mishi ba. Yadda ka san mace haka wasu suke. Za ka yi iyayenka amma wallahi ɗan uwanka da wuya ya gode ma. Kana yi ma kai kayin ma zai gaya maka wata buƙatan, a nan take zai gaya ma wata buƙata. An fahimci wannan? To wannan kaga abun kulawa ne. Har shugabanni a wannan babin ana musu uzuri, har shugabanni, saboda ba za su iya gama komai ba, ba za su iya ba. Ko sun ce za su yi komai, to wallahi ba za su iya ba. Allah ne kaɗai ke iya komai, amma ba dai ɗan adam ba. So in kana yi kuma matsalar rayuwa, idan nauyi bai hauka ba, baka gane wani abun, sai ya zo kanka sai ka gane haka yake. Haka ne ko ba haka ba? Idan ka samu matashi bai aure ba, zai ce ka nemo mai hadisi da ayan da ta haramta lefe da kayan aure. Haka ne ko? Ha? Ai ko baka rantse ba wai jini na san haka ne. Ni da na zo zan tafsiri, wani alaran na da dadewa ya ce mun, dan Allah shek, suratin Nazi'at fa za mu yi, kaga duk maganan kiyama ne fa. Ya ce mu amma da Allah ina so ya shek yau ko da minti 5 ne kaɗan zafafa akan maganan yin kayan aure. Na ce me yasa? Ya ce sai kira sunan mahaifiyar yarinyar da yake nema aure, ya ce yau ta zo tafsiri, so ke in nema mai sauƙi. Na ja shi gefe na ce a ran ma, na ce ka zo mu nemi kuɗi mu sayan da za mu yi, amma mutanen nan ba kuɗi ba za su fahimci lissafin nan ba, kawai mu nemi kuɗi mu kashe matsala. To alhamdulillah yanzu ya'yan sama nawa a duniya, shi ma ɗin ya yi kuɗi abin shi. Ranne kira ne ya ce wani ya siyan mai gida, ya ce ya biya shi kuɗin a hankali, kuma ya mai discount na 50% na gidan. Gida ya gina zai tare, ya ce ya zo ya amshi gidan, kuma ya yafe mai rabin kuɗin da ya gina gidan, kuma ya biya shi a hankali. Kaga haka ake masu addini, haka ake ma ustazai, kyauta ma ya kamata a rinka ba su, ko ba haka ba? So za ka ga sanda mutum ke nema yana so a yi sauƙi. Yanzu in shi ya haihu ya zo zai auras, turƙa shi, a nan ne zai gane Barna fa kam tabbas a gabas take. In dai za ka Barna to gabas saka. Saboda malam in aka kawo ma kuɗin katifa kaɗai, wallahi sai ta sa ka gyara zama. Katifa ba wai gadon ba, balle a zo labulai kaɗai yanzu jari ne ba. Katifa ta 300,000, ashe ta talakawa kake siya. To ni tun ana silin mai kirgawa an taɓa za a yi kayan auren wani ɗan uwanmu, aka rasa gane gadon da za a yi, kuma ba a garin suke ba. Ni aka tashe ni na je garin da gidan yake, mata suka aka riƙe waya, suka ce in ɗaga kai saman ƙirga silin ɗin ɗakin ta hagu guda nawa ne, ta gabas ta dama guda nawa ne. Ina faɗa suka ce ɗakin size ɗin shi kaza ne, gadon size kaza za a yi. Na ce turƙa shi, Allah sa kun san Ƙur'ani da hadisi kaman haka. Wallahi ni aka sa ne wannan aikin. Kuma na san mata manya yanzu POP kuke ta yi saboda rashin mutunci, amma iyayenmu nan da suka kwana biyu na imani za su gaskata abin da na faɗa. Wallahi ni aka sa na ƙirga, suka ce gadon kawai kaza bai kaza za a yi size ɗin shi. Aka ce ɗakuna nawa ne, ce kaza. To wannan kai algafata malam, a nan za ka gane fa kawai ciyarwa na 'yan uwanka da za su zo sha'anin biki, ka tambayi iyaye ka ci, ka tambaya ka ci buhu nawa ake ji. Ba haka ne ko ba ba? Na'am, ba a cewa komai, na yadda. Wallahi na rantse da Allah, aboki na taɓa yin wani ɗan ƙaramin hauka, kira na yi a waya, ina makaranta, ya ce ustaz, ya fa fi ni ilimi ba, wallahi akwai ilimin da zai koyar da ni. Ya kira ne ce mun ustaz, sai fa ka ƙara zafafawa a wa'azi, mata ba su da tausayi, ba su da mutunci. Ni na ɗauka matarsa ne ba. Me ya faru? Haihuwa aka yi mai, ya ɗauki albashi, ya ci bashi, ya siyo abu, ina ƙauri ko me ake cewa ɗin na a siyo ma mai jego su naman kai da waye. Wallahi ya siyo ranar 4 ba a yi 7 ɗin ba ma, dangin suka yo zuga suka zo ganin mai jego, ya ce suka yi fata-fata da abincin nan. Kuma ya ce yana shigowa wallahi har a kwata sai da ya ga nama, an jefa nama. Ya ce shi ƙarfin shi ya ƙare, ya zai yi ko suna ba a yi ba, ko ya gama lissafi sun rusa mai lissafi. Saboda haka wallahi shi wa'azi yake so in yi mai tsanani, in so samu nema zai tara su a gidan in zo musu nasiha.
Zai tara su suna nan kan su tafi, ni yake so in zan musu nasiha. Na ce ustaz, ya ce na ce kana ina? Ya ce na ce ka zo Alfaruk mu haɗu kawai. Magana zuwa ya bala'i ai bai taso ba. Kawai ka zo mu san yadda za a yi, ko ba shi kenan ba? Eh, ya za a yi, arziki ne. Da ya zo sai na ta ba shi haƙuri, na ce ba tsiya ya kawo su ba, ina so ne dan sakko, amma na san ba su kyauta ba. Na ce arziki ya kawo su, kuma haka za ka gane iyayenmu sun yi ƙoƙari. Shi fa wannan fa bari ɗaya aka yi mishi, to ka tambayi idan aurarwa za ka yi, kwana nawa ake zuwa a yi a gidanku? Tun ran Laraba, ka ji ba? Tun ran Laraba kai za ka ci da su, ka je ka gani. Wallahi muta ana ƙoƙari jama'a, Allah dai saka da alkhairi. To wannan shine malam ya kawo, sai ke cewa idza tabarrama huwa, idan mutum aka ce tabarrama, abin da ake nufi shine wannan mutumin ta'affafa wasa'am wa menene idan ka tabarrum ma'anansa at-ta'affuf shine mutum ya fushi wanda ke ɗauke da bayyana fushi din, wasa'amu da nuna damuwa, an gane ko, da nuna damuwa, wa tajarru da tsananin fushi, wa shiddatul ghammi da nuna tsananin an shiga damuwa, wa dhiqun nafs rai ta shiga cikin kunci, ai ta magana mutum ma ran shi a ɓace. To idan mutum aka zo ga buƙata wa mutane wanda shi kadai zai iya kuma sai ya haka, to bai kyauta ba. Wa shakhsul mutabarrimu, idan mutumin da ake nufi da ya shiga wannan yanayi, al-maqsud huna, wanda ake nufi a wannan fil hadisi, a wannan hadisi shine kulla sahibi ni'matin, shine duk wani mutumin da Allah ya bashi ni'ima, wanda wannan ni'iman addat ta kai matsayin da ila an ya'ula nasa ilaihi, mutane suna komawa zuwa gare shi. Duk wanda aka yi ma ni'imar da ta kai matsayin da mutane suna komawa gare shi, suna ganin shine solution ɗin rayuwansu, to ya taka irin matsayin da ake magana. A bi sababi hasanadiyan ni'iman, sai malamin misali ya ce kal'alimi, kamar malami. Kaga rayuwa sai da malamai dole. Zaka ga har batattu da malaman banza suke amfani, su nemi su yi musu sihiri ko su yi musu kaza ko su yi kaza. To amma al'alim a nan malami na Allah rabbani kenan. Wal mufti ko mai fatawa, tunda ba kowane malami ne mai fatawa ba. Fatawa akwai matsayin da sai ka kai ilimi zaka iya yin ta. Wadda'iya ko mai kira zuwa ga Allah, kamar yadda wanda ya ce ai wa'azin yan suna su daina cinye abinci, to mun yi jama'a ku daina cinye abincin, ku tausaya ku rinka kaiwa ne maimakon ku cinye. Wal murabbi ko wanda yake ma mutane tarbiyya kamar malaman makaranta. Wal amir da wanda yake shugaba ne, sarakuna da makamantansu. Wal qadi da alkali wanda shi ke hukunci a ƙarshe. Sannan sai ce wal mas'ul da wanda yake da nauyi a kansa. Wal tabib da likita. Da likita mun taɓa zuwa asibiti muka kai wata za ta haihu gab da asuba, ɗan fata kafa da kafa ya fara fitowa maimakon da kai. Wallahi mu aka yi ta nokin ƙofar likitan nan yana ji ya ƙi fitowa, ne za a dame shi, za a dame shi. Haka nan da ƙyar muka zo muka tashi wata nurse, kaya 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 can aka buɗe ƙofa, sai ta ce da ta ga halin da take ciki sai ta tsorata, shine sai ta je ta ce ni ne kawai, sai ya buɗe. Wallahi na abokinmu kawai je zai gaura mai mari, na ce a'a, in kamarai nan ya faɗi kuma ta wannan mutuwa. Yanzu kan kamarai shi ya fushi sai ma ya zo wurin aikin ma ya tsira mata wani allurar da zai bar mu da gawaye. Kawai ba shi da halin shi, duniya ne shi ma ta ishe shi, ba dai yau yayi ma wani ba, habawa ya jira za a yi mishi, ai rayuwa ba shi ne. Wal muhami ko wanda yake lauya ne ko wattajir da ɗan kasuwa, wal ghani da duk wani wanda yake da wadata. Malai ce wa nahihim da makamantansu min afradil mujtama daga cikin ɗaiɗaikun mutane, mimman an'ama Allahu alaihim daga cikin mutanen da Allah ya ni'ima a gare su, bi ni'amin da wata irin ni'ima wanda ta kasance ja'alat lahum makana, ni'imar da ta sa musu matsayi bainan nasi a cikin mutane, har ana iya gane fifikonsu akan saura, aw sulta ko kuma shugabanci fil mujtama a cikin mutane. Dan wani shi bai da dukiya amma yana da mutunci a cikin mutane, kuma in yi magana za a saurare shi saboda ya tsare mutuncinsa. Aw fiha naf'un, aw fiha ana ina ga kaman kuskure ne, aw fi ma naf'un muta'addin zai zama maimakon fiha zai zama fi ma, ko duk wani abu wanda akwai amfani muta'addin wanda wani zai iya amfana da shi, li ghairihim minan nas ga wani wanda ba su ba cikin mutane, ma'ana su sun wadata kuma suna jiran su. Malai ce fa inna mithla haula, kwatankwacin irin waɗannan mutane, idza tazammaru, idan aka wayi gari tazammaru ay ghadibu, Idan suka yi fushi, wa ta'affafu, suka ƙosa da buƙatan mutane. Saboda akwai wanda tsayawan shi kaɗai mutuwan wasu ne, ko ba ku kula ba? Yanzu Alhaji Ahmadu Cancan Gida ya rasu, haka waɗanda suna duniya amma duk sun mutu sakamakon mutuwan shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma da yake raye yake tsaye fa, su ma duk a raye suke. Abokinmu Malam Al'amin, ran da Alhaji Ahmad Cancan ya rasu akan Ɓashe Marod, muna tafiya za mu makabarta, da mu aka yi jana'izan shi. Ya riƙe hannuna yake cewa wallahi ya ji wata mata daga wani gefen gida da muka wuce akan Ɓashe Marod tana kuka, tana cewa yanzu Cancan ya mutu, ina za mu sa kanmu a watan Ramadan? Ba a Ramadan ya rasu ba, amma ita hatta tuna Ramadan gabanta ta tsorata. Ta ce ina za mu sa kanmu a watan Ramadan, Alhaji Ahmadu Cancan ya rasu. Kuma ko a sanda Alhaji Ahmadu Cancan ya rasu a garin na da sun fi shi dukiya, sai dai aikin ne shattana bainahuma, ruwa ba tsaran kwando ba. Kwanta kabarin ka lafiya, Allah ya gafarta maka. To shine malam ya ce irin waɗannan idan suka yi fushi, wa dhaqu dhira'an, suka kuntata damtse, ma'ana suka ƙi taimako. Da'u dhira'an, ai dhira shine nan ko in kai haka shine abu zai kai, in kai haka ba zai isa ba. Karin magana ne. In suka janye taimakonsu ko tunda ai shi zar'i ƙarfi ne, damtse za a ce kai ko yara sai ka ga ana tara ƙarfi, da muna yara sai ai haka ta ce taɓa ka ji mun irin an tara fawa ɗin nan. Eh, ni ma da ina yi da muna yaro in haka, amma yanzu ya koma cikin littafi. To shine bil khalqi, suka ki taimakon mutane, ba da an sarat hajatin nasu ilaihim, alhalin bukatun mutanen ya koma gare su. Wa takabbaru, suka yi girman kai, alaihim, ga talakawa. Wa a'radu anhum, suka juya baya suka ƙyale su. Wa sa'imu dhalika, suka wayi gari suka kosa da su akan haka. Wa tadarra'u ko wa tajajjaru minhum, suka yi fushi da su. Wa asabahum bi sababi dhalika al-gam, ya samto sanadiyan fushinsu da janyewansu nan sai bakin ciki ya samu mutane. Wa dhiqun nafs, da kuma kuncin hali, suka shiga hali na kunci. Fa innahum, to su waɗannan wanda suka ƙi taimakon su sani cewa ma'aruduna li zawali hadha al-fadl, sun bijiro da kansu ga gushewan wannan falala da Allah ya ba su, anhum, zai tafi ya bar su. Kama fil hadithi sabiq, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullah ibn Abbas da muka ji. An fahimci wannan? To shine sai malam ya ce wa tahdhirul warid fil ahadith al mutaqaddima, waɗannan tsoratarwa da gargaɗi da suka shuɗe muka ji su a cikin hadisan da suka gabata, yadkhulu fi umumi qawlihi ta'ala, zai shiga cikin gamewan ma'anan faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allah sami'un alim. Wannan kuwa saboda Allah bai kasance mughayyiru ni'matan, yana musanya wata ni'ima, an'amaha ala qaumin, da yi ni'imtar da ita akan wasu mutane, Allah bai ɗauke ta, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun canza bi anfusihim ai halayensu. Wa anna Allah sami'un alim, kuma Allah sami' yana jin abin da kowa ke yi, alimun kuma yana sane da kowa zai ɗau mataki a kansa. Suratul Anfal. Wa qaulillahi wa qaulihi jalla jalalu, da kuma faɗin Allah mai girma da buwaya da ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin, Allah subhanahu wata'ala da ɗai bai taɓa musanya abin da mutane suke ciki ba, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun canza halayensu. In su nagari ne zai zo musu da me? Hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Idan su munana ne, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithliha. Ina fata mun gane. Wa idza arada Allahu bi qaumin su'an, idan Allah ya nufin wasu mutane su'an, ai bi ma'ana azaban kenan. Idan Allah ya nufin ya azabtar da wasu mutane, fala maradda lahu, babu wanda ya sai madda wannan azaban daga Allah. Wa ma lahum min dunihi min wal, kuma ba su da wanda zai jibinta, wanda yake majibinci a gare su face Allah. Qala al-Baghawi, Imam al-Baghawi Allah ya masa rahama ya faɗa fi tafsir al-ayati al-ula, a wurin fassara wancan aya ta farko, faɗin Allah ta'ala zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin, ya ce abin nufi shine arada Allah, arada anna Allah ta'ala, abin da ayan ke nufi lalle Allah madaukakin sarki la yughayyiru ma an'ama ala qaumin, baya canza abin da yi na ni'ima akan wasu mutane, Hatta yughayyiru hum ma bihim min bil kufran, har sai idan su sun musan da butulci da kafirci, wa tarku shukur, da rashin godiya ga Allah. Fa idza fa'alu, idan suka yi wa Allah butulci ko suka kafirce wa ni'imarsa, zalika, suka kafirce wannan ni'ima, ghayyara Allahu ma bihim, sai Allah ya musanya abin da ke wurinsu. Fasalibahum an ni'ima, sai wannan ni'iman ta ƙwace musu, ma'ana ta zame daga hannunsu, su neme ta su rasa. Wa qala ta'ala, gaba nake nema, kuma Allah madaukin sarki ya ƙara cewa cikin suratul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa in tatawallaw, idan kuka ba da baya, kuka juya, kuka bar addinin Allah, kuka bar taimakon bayin Allah, yastabdil qauman ghayrakum, da sannan Allah zai musanya ku da wasu mutanen da ba ku ba, ko da 'ya'yan cikin ku ne, za su tashi ba da irin ɗabi'unku ba. Thumma la takunu amsalahum, sannan ba za thumma la menene, thumma la yakunu amsalahum, sannan kuma zai kasance makamancin su ba. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi, Allah ya masa rama, ƙarƙashin wannan aya ya ce, wa fil ayati, a cikin wannan aya da Allah ce dan mutane suka musanya zai musanya musu, tahwifun, akwai tsoratarwa, wa tanbihun, da jan hankali, li jami'i man kanat lahu wilayatun, ga dukkan wani wanda ya kasance akwai wata jibinta na shugabanci a tare da shi, wa imaratun, da jagoranci, wa riyasatun, da shugabanci, fala ya adilu fi ra'iyatihi, sai a wayi gari bai yi adalci ba a cikin jagorancinsa da shugabancinsa. Ra'iyatihi ai kullukum ra'in wa kullukum mene mas'ulun an ra'iyatihi. To duk wanda ya zamto bai adalci a cikin shugabancinsa ko bai tausayi, ko haka ne, an ce za a sa haraji a gyara ƙasa, 'yan ƙasa sun ce ba sa son gyaran, ba mu demokaradiyya ba ne, sai a cire haraji a ƙyale su. Ko ba su kake shugabanta ba? Ko ba shi ne aka ce demokuraɗiyan ba? To adalci sun ce ba su so, sai ka bar su. Inda gaske ne sun ga uwar bari za su ce a yi, in kuma sun fi sayan da suke, ka ƙyale su. An ce a sa haraji, an tara haraji, talaka bai ga wutar lantarki ba, talaka bai ga titi mai kyau ba, an bigi rami an mutu, an je asibiti abin da aka ce kyauta ne an ce ka biya. Ha'a, to mu haraji kawai a bar mu mu ci na Allah. A dai ƙoƙari a hana mutane sace mu, a samar mana da tsaro, a bar mu mai noma. Mu mun cire rai a wannan mulkin naku, wallahi mun cire rai, wallahi mun cire rai. Allah dai ya saka mana daɗin abin da lahira. Amma ka zo ka kakaba mutane haraji, yanzu in aka kakaba wannan fitinan, in dai yanda ake faɗin ta haka take, mai kamfanin da ke da mutum 500 ya dawo da mutum 300, 200 gidan babanka za su ci abinci kam? Ina za su ga abincin da za su ci? Ina za su ga abincin da za su ci? Kuma an zo kana tashi kai kudu sai ka gane kawai Najeriya nan suna ɗaya ta tara, amma ba ƙasa ɗaya ba ce. Je ka Lagos ka gani, wata country ne a cikin Najeriya, ba Najeriya ba ce. Standard ɗinta ba na Najeriya ba ne, ba ɗaya ba ne. To abin nan dai ko an ce haka ne ba su gane ba ne, to a bar mu sai mun gane sai a yi. In dai mu ake ma mulkin, mun ji mu jahilai ne a babin nan, a bar mu da jahilcin mu, ai ta karantar da mu ni'iman haraji, ran da muka gane sai ai ƙuri'a wanda suke so a yi musu, tunda demokaradiyya ake yi. Sannan kuma mutane kuna shugabancin jama'a, kun je majalisa kun ce da yawunsu kuke, kuna kallo ana rimbaban mutane, duk kun yi shiru. Alaysa minkum rajulun rashid? Yanzu ba mutum ɗaya da ƙuri'an shi take ta tsoron Allah da zai faɗi wannan abin a haƙuri haka nan? Ku ba za ku yi doka ba? Daɗin abin wallahi za ku mutu kamar yadda kowa ke mutuwa. Kuma ku tambayi tarihi, akwai wanda ya sanatan yanzu maula yake bai da wurin zama, ku kun san su, wallahi kun san wasu a cikinku wanda sun faɗa wannan yanayin. Kuma mu abin da muke faɗa wallahi tallahi addu'an annabi muke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah, duk wanda aka shugabantar da shi akan al'umma na ya tsananta musu, ni annabin Allah na ce Allah ka tsananta mishi. Wanda aka shugabantar da shi akan al'umma ya tausaya musu, ni annabi na ce Allah ka tausaya mai. Mu ma ya Allah ga mu bayinka, ga mu gare ka, ba mu da gata sai kai. Allah ga mu a ɗakin ka, mu ma masu zunubai ne, amma mun san gafaranka ya rinjaye zunubanmu. Ya Allah, dan tsarkin ikonka, dan isanka da mulkinka, Allah kai ne ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad. Allah ba mu da gata sai kai. Allah ba mu da wanda za mu kai kuka, kowaye mun yanke ƙauna gare ka, kukan mu yake. Dan girman ikonka ya Allah, In dai akwai zalunci a wannan abu da aka ba mana, ya Allah, in mutuwa ne ka ɗauki ran wanda zai sa mana, idan karyewa ne Allah ka karya shi. Duk wanda ke nufin mu da zalunci da mugunta da wannan abu, ya Allah ka mai da shi aya da 'yan baya za su ɗauki darasi a siyasansa da mulkinsa. Idan kuma alkhairi ne, kuma da gaske alkhairin ne, kuma zai amfane mu, Allah ka ba mu haƙuri, ka ba mu juriya, ka sa ya zama sanadiyan arzikinmu ba cutuwanmu ba. Amma in zalunci ne, Allah dan tsarkin sunayenka, muna tawassuli da sujada da tilawan Qur'ani, Allah ka ɗaiɗaita duk wanda ya zo da wannan abu, Allah ka kwashe mishi albarka. Wa qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi Allah ya masa rahama ya faɗa a wata a fassar a tafsirin wannan aya, yace a wannan aya tahwifun, akwai tsoratarwa, wa tanbihun, da jan hankali, li jami'i man kanat lahu wilaya, ga dukkan wanda ya zamto akwai jagoranci, wa imaratun, da shugabanci, wa riyasatun, da jago da shugabanci da har wa yau, fala ya adilu fi ra'iyatihi, amma ya waye gari bai adalci ga waɗanda suke talakawansa ko ƙarƙashinsa. Au kana aliman, ko mutumin da ya zamto malami ne shi, fala ya amal bi ilmihi, amma bai aiki da iliminsa, shi ma wannan da shi za a buɗe wutan jahannama. Kowa ta shafe shi, daga shugabanni har malama, ko ba haka ba? Malami haƙƙinsa ya ji tsoron Allah, haƙƙinsa ya faɗi gaskiya. Za su baka, za su hana ka, ai a raye suka ganka ba gawa ba, ya aka yi baka mutu ba kafin lokacin? Kuma waye ka taɓa ganin yayi gaskiya Allah bai ɗaga shi ba? Don haka wanda zai liƙe jikinsu yana halalta musu haram, yana haramta musu halal, to wallahi shi ma wannan ayan ta shafe shi. Ba mahaddacin Qur'ani kake ba, ko ɗan annabi ne ka goyi bayan zalunci da azzalumai, wallahi sai Allah ya cin maka. Mutum uku da ake buɗe wutan jahannama da suran alkiyama, akwai malamin da Allah ya bashi ilimi yake aiki da ilimin da Allah ya bashi. Saboda haka kowa na ciki, gyara dama na kowa ne, gyara na kowa ne. Su ma miyagun malamai Allah kai mana maganinsu. Duk malamin da ba Allah yake nufin al'umman nan da shi ba, Allah in mai shiriwa ne Allah ka shiryar da shi, in bai nufin shiriwa Allah ka kau da shi, ka kawo mana malamai na Allah da za su tsaya ma wannan al'umma da addinin nan. Wala yansihun nas, sai ya wayi gari bai aiki da ilimi ba, sannan kuma bai ma mutane nasiha ba. An yuthibahu, lallai wannan tsoratarwa ne akan ya san Allah zai tafiyar da wannan mulkin ko shugaba ko ilimin. Wa ya'ti bi ghairihi, Allah zai zo da wani wanda ba kai ba. Wa kana Allahu ala dhalika qadira, kuma tabbas Allah akan haka mai iko ne, mai kaddarawa ne. Ina ganin kamar nan ne gaban da zai fi mana daidai mu tashi ko? A afwan, wannan layi ɗayan nan bari mu gama shi, shine zai haɗe. Malam ya ce inna hadhal hadith, wannan hadisi da muka karanta na Abdullah ibn Abbas, bi riwayatihi, da dukkan riwayoyin da suka zo, dan ba riwaya ɗaya bane, tazkiratun, a cikinta akwai tunatarwa, akwai wa'azi, li kulli man an'ama Allahu alaihi, ga dukkan mutumin da Allah ya masa ni'ima, wa aulahu, ko ya cancantar da shi, ya shugabantar da shi, ya cancantar da shi minal makana, ya bashi matsayi ko na ilimi ko na dukiya ko makamantansu, almadiyya na materialism ita ce dukiya, awil ma'anawiyya ko ta ma'ana kamar shugabanci. Kaga wani shugaban faɗa zai yi saboda yadda aka san amanansa da kaza sai ya amsa. Ma ja'alahu sababan, ya zamto Allah ya baka wata ni'ima wanda Allah ya sanya wannan ni'iman wani dalili ne ko wata hanya ce liqada'i hawaij ghairihi, wanda ake biyan bukatan wani wanda ba kai ba, za ka iya biyan wani buƙata. Thumma lam yaqum, amma sai a waye gari mutum bai tsayu ba, bima kana yuhibbu Allah wa yardahu, da abin da Allah yake so yadda da shi, sai mutum ya watsi da mutane, ya watsi da taimakon su, ya watsi da addini. To waɗannan hadisai duka tsoratarwa ne da jan hankali a gare shi. Allah ka shiryar da mu, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An dawo karatu insha Allah, amma dai na son ba da uzurin mako mai zuwa nan da yiwuwan za mu yi tahiya. Dama karatun namu ɗillin ɗillin ne ko? In mun bullo shikenan. Eh, insha Allah. Ina makin da wannan karatun ke cewa kuma shi kwanakin shi ba na cin karo bane, yawanci Asabar da Lahadi dai masu abu. To amma dai ku yi ta haƙuri. Eh, yawwa, ku yi ta haƙuri da ni. Kun san na sha faɗa, mu matsalar mu 'yan noma da nema ne. Karatun nan tare da kasuwa muke yi.
To idan mun leƙa mun ga akwai inda za mu fatauci, mukan ɗan rufe littafi mu je mu nemo na tsara mutuncinmu. Kuma dai na san kuna jin daɗin haka, tunda dai ba mu taɓa zuwa mun ce muku ba ni ba ni ba. Kuma ku gan mu cikin mutunci, mu gan ku cikin mutunci, ma juna fata alkhairi. Ina ga sai abin ya fi kyau da kala, ko ba haka ba ne? Yau wato in kun ɗan ji shiru, ku ɗan jira kaɗan, za ku ga mun dawo insha Allah. Amma dai wannan na ba da uzuri saboda ina da tafiya la'alla sati mai zuwa insha Allah. Idan har tafiyan ta tabbata, to ban samu zuwa ba. In kuma tafiyan bata tabbata ban, Allah da za mu yi karatu. Allah ya muku albarka, Allah ya zaunar da kasan mu lafiya, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.